Ce masa ana so an ba shi damar nau'in azabar da yake so a yi wa 'yan ɗariƙa ya faɗa, to da ba na tsammani akwai wani ɗan ɗariƙa da zai kwana ɗaya a duniya sai ya yi addu'a gaba ɗaya an kashe su. Amma ga annabin rama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana roƙonsa a saƙon da azaba ga kafirai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a rabu da su, ko ba su yi addini ba, a tsatsansu za a samu waɗanda za su bauta wa Allah ba za su yi shirka da komi ba. Sai da ya zama duk wani gawurtaccen kafiri, duk wani gawurtaccen kafiri a gidansa sai an samu wani gawurtaccen musulmi da zaka ji ana ce mara radiyallahu ta'ala anhu. Idan Walid bin Mughira shine hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tarin afim utullin ba'da zalika zanim, to a cikin gidansa akwai Khalid bin Walid bin Walid bin Mughira. Wannan Khalid din dan wancan wanda aka tsine wa din Alqur'ani daga cikin sahabban manzon Allah ne. Umayyah bin Khalaf alaihi wasallam, sai da aka fitar da ɗa daga gidansa wanda ya zama a sahabin Umayya. Kowane kafiri ya nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a tsatsansa sai an samu wanda zai zama masoyi, kadimi, mai biyayya ga sayyidina Rasulullahi. Haka ake addini. Ana addini ne don tseratarwa mutane, ana addini ne don cetowa mutane, ba ana addini ne don yaɗa gaba da ƙiyayya ba. Ba a da'awa da fushi, ba a da'awa da mugun nufi. Kana yi wa kiran mutane ne zuwa ga shari'a don kana tausayinsu, kana kiran mutane ne don kana ƙaunarsu, kana kiran mutane ne don kana son su da alkhairi. Ba wai kana son mutane ne don ka ɓata musu ba, ba kana kiran mutane ne don ka kasa gane cewa harshen da Allah ya ba su da ilimin da Allah ya ba su su kira a cikin addinin nan, ba wai ya ba su ne don su farraka al'ummar manzon Allah ba. Ana so ne su zama ambasadoji na Sayyidina Rasulullahi. Shi ko manzon Allah ya yi da'awa ne da kyawawan ɗabi'unsa, ya yi da'awa ne da kyakkyawar mu'amalarsa. Kafiri zai zo zai yi mu'amala sunan babansa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce sunan baban nan nasa shi ne sunan, shi ma ya zama al'aminu mutsa'in famma. Sai aka ce Abu Jahl, to ya za mu na ce masa? Ya ce daga yau idan mun gashi mu daina ce bar Muhammad, muna cewa musamman. Sai ma'aiki zai wuce sallallahu alaihi, suna zagin muzammam, suna ɓatanci ga muzammam, ba su sani ba ni sunana Muhammad, Muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Don haka duk yadda za su yi su yi ɓatanci ga manzan Allah, sun laluba ta kowace ƙofa manzan Allah ba zai zagu ba, ba zai yi a yi ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka sai suka koma ƙirƙirar abin da yake na ƙarya da sai su yi ɓatanci a gare shi. Me yasa an kira Abu Jahl an keɓe da shi, aka ce masa ka san fa wannan annabin mutumin kirki ne, mai ɗabi'u ne na gari, annabi ne. To kana tsammanin kamar ma ƙabilar mu akwai wanda ya sai fito ce shi annabi ne? Annabta ai ba hauka ba ce. Mun san annabi ne, amma tun da bai fito daga gidansa ne dan sun taɓa shi ba, dan sun ɓata shi ba wannan ba ne. Shi ai ɗakin ya shiga yana kuka ma kamar ya kashe kansa saboda takaicin ba su musulunta ba.
Allah ya ce la'allaka baki'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin, la'allaka baki'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. In na barka fa ne ma kake ka kashe kanka saboda kawai ba su ba da gaskiya da wannan saƙon ba. To in ba su ba da gaskiya da komi ba sai ne shi fa ba wai ƙaryata ka suke ba, sun yadda kai mai gaskiya ne. Abu Sufyan ya je a lokacin da kyawawan ɗabi'u suka zame mana al'ada a cikin rayuwarmu, a lokacin da kyawawan mu'amala suka zame mana al'ada a cikin rayuwarmu. Amma idan za mu shekara 1000 muna kiran kanmu ahlus sunna, muna kiran wasu 'yan bid'a, muna kiran waɗansu mushrikai, kana ɓatanci a gare su, kana jingina wa kanka cewa kai akan sunnar annabi kake, aka duba aka ga ɗabi'unka ba irin ɗabi'un manzon Allah ba ne, wannan sunan ba abin da zai ƙare ka, ba abin da zai ƙare ka. Kullum ina yawan jan hankalin al'umma. Mu a wannan zamani Allah ya jarrabe mu da al'ummar da ta fitulu da suna, kowa so yake a bashi suna mai kyau, ya yi ɓatanci ga wanda ya saba masa. Kullum muna ji a kafofin sadarwa yadda aka jirkita tsarin da'awar musulunci. Kafirta musulmi a yau ya zama abu mai sauƙi a bakin wata al'umma. Kafirta musulmi, idan ka taɓa su sai ka ji mutum ya ce maka ai mun buɗe littafin ku na ɗariƙa, mun ga munanan aƙidu iri kaza da kaza. Kullum muna faɗa wa ɗan uwa, shi buɗe littafi ba shi da wahala, amma fahimtar saƙon littafi shi ne abu mai wahala. Ko don ka buɗe littafi na baka fahimci saƙon da yake cikin littafi na ba, ka fassara shi da son zuciyarka, ka kafirta ni, wannan matsalar taka ce. Wallahi in na ji kana kira na kafiri akan nukuɗa kaza da kai ne matsalar baka gane ta baka jahilce ta, to sai dai in ma dariya kawai in wuce, ko kallo ba ƙarshe ba. Shi zan ba mu wani misali, tunda na ga akwai matasa 'yan boko sosai, wannan na ba da wannan misali. Yanzu ka ɗauko X, X da Y a kimiyyar zamani. Idan malamin English ya zo ya ce ma X, ya ce ma Y, harafi ne ko? Harafi ne. Akwai harafin X, akwai harafin Y a wajen malamin English. Idan malamin mathematics ya zo ya ce ma X, kuma na ana zuwa X plus Y, ko a ce ma kawai find X, a mathematics sai a ce ma kawai ka je ka nemo X. Kaga an cika allo sau uku ana ta goge lambobi, ana ƙara gogewa, can a ƙarshe sai kaga an samu X. X a yanzu wata lamba ce, haka ne ko ba haka bane? A ilimin ne, a mathematics. X a wajen malamin biology ba nan ba bace ko? Idan malamin biology ya zauna ce maka chromosomes, ƙwayan maniyin da ke jikin namiji, akwai X, akwai Y, wannan gudan manin da yake zuba, ƙwayoyin da suke cikinsa ya raba kashi biyu, rabi X ne, rabi Y ne. Sai ce ƙwayan da ƙwan da yake jikin ƴa mace shi kuma duk sunansu XX. Idan malamin biology ya ce maka ai da aka sadu sai ya zama an sami XX, XX ce irin ta malamin English da malamin mathematics, ya ce X ce daban. In ya ce XX, to yana nufin an samu ƴa mace, ko haka ne? In ya ce XY, an samu ne, an samu namiji. In dai ban da ke ba fannin na bane, la'alla zan iya kuskurewa, haka la'alla suke iya bawa ko abin da ya kama da haka. To don Allah, sai kawai kai ba ɗan biology ba, kana ɗan mathematics.
Kaga an ce X, kaga an ce Y, sai kawai ka shiga calculation, 0 ya yi ya shiga cikin kaza, ya fita ya bada harafi kaza, ya bada namba kaza, ya tsiga kaza. Dan da nufi ne ne ce ma duk ne kake baka gane ba, sai ya ce aka ce ai wannan X din ita ce, Y ɗin nan ita ce. Kuma a je a duba littafi kaza, to ai littafin na ɓangaren ka ne ya fassara ka, ni na ɓangare na ba haka ba ne. Idan aka zo wajen malamin Ingilishi zai ce malamin maths da kai dan maths din da kai dan biology din, duk abin da kuke shirman banza ne. X harafi ne, Y harafi ne, ba wani inda X ta taba zama nan ba, ba inda X ta taba zama mace ko namiji, dukkan ku ba gaskiya kuke faɗa ba. Shi kenan sai a tashi a yi ta hayaniya, wannan ya ja, wannan ya ja. Dubar rigiman nan kallon wato ka buɗe littafi na, ni na rubuta na tara nayin, ba ka ke rubuta ta ba. Idan ka kallo da ta sama me za ta baka? Shida. Kai ka kallo da ta sama ta zama maka shida, ni na kallo da ita ƙasar na ce maka a'a malam ba shida ba ce, tara ce. Tana wallahi Allah shida ce, tara ce ba ga ta nan tara na rubuta, ai wallahi tallahi shida ce, ba ga ta nan ba. Ba wannan fa shine karatu. Mutum zai ce maka ya buɗe Jawahirul Ma'ani irin dai karatun wanda aka taba an ce masa Yesu ba ɗan Allah ba ne, sai ce to ai mu gara ma ɗa muka ce masa, ko da muka ce wa Allah yana da kaka, ko muka ce Allah yana da kaka, ce a Qur'ani ba ko inda aka ce Allah yana da kaka. A ina muka ce Allah yana da kaka? Ce gashi nan kun ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, ai ta'ala kun ce shine kakan Ubangijinku. To ku mu ɗa muka ce, ku ga kun ce yana da kaka ma, to wanda yake da kaka zai samu mahaifi sannan sai ya yi ɗa. To irin wannan karatun jaddu rabbina ɗin suke yi Jawahirul Ma'ani da diwanin Shehu. Sai mutum ya ce ma ya gano a Jawahirul Ma'ani ba abin da ya gano in ba shirme ba. Ya ce ma ya buɗe Kashiful Ilbas ya gane ba abin da ya gano in ba shirme ba. Cewar ai mun ga a cikin ɗariƙar ku akwai waɗansu matasa suna nan sun karanta Jawahirul Ma'ani suna yin ayyuka na shirka. A ba ga wasu nan a cikin musulmi ba sun karanta Alƙur'ani ba daidai ba, sun ɗauki bindiga suna kabbara suna kashewa mutane. In ka tambaye su sai Ƙur'ani ne ya koya musu. Yanzu Ƙur'anin da ya koya musu kai me yasa baka ɗau bindiga ba? Saboda Ƙur'anin da kake karantawa bai koya ma haka ba. Shi wancan ya ɗau bindiga ya yi kisa ya ce Ƙur'ani ya koya masa. Kai baka ɗau bindiga ka yi ba saboda ka ce Ƙur'ani bai koya ma ta'addanci ba. Shi kenan sai ɗauki aikin wancan ɗan ta'addar ɗora wanda bai ɗau bindiga ba. Shi Ƙur'ani kanta, kai ma Ƙur'ani ke karanta, amma kuma fahimtar da kuka yi wa Alƙur'ani sai ya zama tana da bambanci. Maƙiyin addinin musulunci sai ya ce wancan ta'addancin da ɗan ta'adda yake Ƙur'ani ne ya koya masa. Kamar daga maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya in ya ga ɗan haƙiƙa suna ɓarna sai ya ce Tijjaniya ce ta koya musu, bayan ba ita ce ta koya musu ba. Idan ka ajiye wannan, duk wani karatun da za a maka ta da ƙura ne da hayaniya bayan wannan. Kawai Allah ya jarrabe mu da za ka tausaya wa al'umma. Allah ya jarrabe ta da fitinannun mutane. Yau mimbarin Juma'a da aka samar da shi don gyara al'amuran mutane da samar da zaman lafiya da yaɗa ƙaunar juna da samar da mafita ga al'umma, mimbarin Juma'a ya koma kawai dandali ne na musu da hayaniya. Wani mimbarin kuma ya koma kawai dandali ne na kaman jaridar sati. Da mimbarin da Weekly Trust ba su da wani bambanci. Ana jiran a ji tsarkakakken saƙo, shi yasa abin duk da zama wasa. Za ka ga Juma'a ta yi, matasa ba ruwansu, wani ma sai ya taso daga can wajen wani wasan su, za a gan shi ɗan ƙaramin wasansa kawai zai ce masallaci. To ai masallacin bai da kurjini, bai da albarka irin ta jiya. Dattawa ranar Juma'a za ka ga kowa ya yi shiga ta kamala cikin tsari. Za ka ga a masallatai ko ina ka je masu bara sun jeru ko Ana yin bara, mutane suna jin cewa wannan rana ce mai albarka da ake samun alkhairi a cikinta. Ana yawo, ana sada zumunci. In yara suka dawo daga sallah suka ci abinci a gida, su dinga tafiya gidan ɗan uwa suna sada zumunci, ana gaggaishe su. Wayannan al'adun idan ba a nan irin kuma su Sambuwal ba, in ka je manyan manyan birane sun zama tarihi, sun zama tarihi, babu su. Kullum idan ka zo kana maganar addini, mutum zai yana ce maka karantarwa. To ai karatu ba shi kadai ne abin da yake gyara ɗan adam. Karatu ba shi kadai ba ne. Kuma shi tsarin karatu ma yana da wani abu. Mutumin da ya baka karatu, idan yana da tarbiyyar karatu, sai ya zama ya ɗora ka akan irin tasa tarbiyyar. Yanzu nan ba da misali, malami ne zai zo ya zauna ya ce yau za mu shiga babin da yake magana akan riya, ya yi ta wa'azi yana kuka, kuma kawai masa yake kuma kabbara ku ce malam mai tsoron Allah. Shi ɗin da yake kukan a lokacin da yayi ba yayi ba, kuma ya ce a cikin babin riya yake. To yanzu shi wannan malamin idan ina so in gyara masa riyan, babin zan dawo in ƙara karanta masa, shi ya karantar da mu ɗazu, me yasa babin bai hana shi riyar ba? An fahimce? Malami zai zo ce muku zan yi karatu a babin girman kai, kuma shi ma mai girman kai ne. Malami zai zo ya karatu ya ce babin hasada, kuma shi ma mai hasada ne. Kai a wani wurin ma cewa ake hasada ta malamai ce. Ka san babu zafin da aka yi malamai sama da wannan? To dan Allah idan hasada ta malamai ce, wane ne zai yi maganin hasada? An ce ta malamai, su masu karatun an ce su suke da matsalar hasada. To waye zai maganinta a cikin al'umma? Mutum mai girman kai yana damunsa, sai ka ce annabi ya ce duk wanda yake da girman kai, kai za mu faɗa muku, akwai mutumin da yana kuɗin ruwa na riba, kullum ka zo zai baka bashi na kuɗin ruwa, sai ya karanto ma ayoyin da suka yi magana akan kuɗin ruwa, ya ce ma Allah ya ce abun nan haram ne, ka sani? Eh na sani. Ka ga Allah ba faɗa ce duk wanda ya gaba ko masa za ka karɓa? Eh zan karɓa, ya zan yi a cikin mutuwa, ga naira 1000 kaza, ƙarin kuɗin ka naira kaza ne. Wannan idan ina so na hana shi riba, mafi alkhairin misali, me zan masa? Ayoyin riba zan zo in koya masa? Shi ma ya iya, shi ma ya iya. Me yake buƙata? Yana neman shaykhu taskiya, yana neman shaykhu taskiya. Shi kuma shaykhu taskiya baya taskiya sai yana cikin halatu taskiya. Akwai bambanci tsakanin ilmu taskiya da halatu taskiya. Ilmu taskiya, na san abin, abu kaza shi ke haifar da kaza, in an yi kaza zai iya zama maganinsa. An fahimce ni? To shin kai ka sha maganin ka warke? Akwai bambanci tsakanin ban san wato na ɗebo wani abu ne da girman gaske wallahi. Marar lafiya bai da lafiya. Kai ka san in ana zazzaɓi me za a sha a warki? Za a sha maganin mura ne? Maganin zazzaɓi za a sha. Amma wani irin magani za a sha a samu warakan nan? Da wanne da wanne ne? Shin ka jarraba? Baka jarraba ba. Wane ne ya jarraba? Likita ne ya jarraba. Dole sai kun je kun zauna da shi, zai ce to a ɗora shi yanzu akan magani kaza, idan bai yi ba a ɗora shi akan kaza, idan bai yi ba zai yi amfani da kaza. Haka ne? Ya zai sha maganin? Zai ce to zai sha, misali nake, safe da yamma da daddare, kuma zai sha bibbiyu ne. Likita ya ce maganin nan bibbiyu za ka sha, in ka sha ɗaya ɗaya zai yi maka? Ba zai yi ba. In ka sha biyar biyar ma ka wuce ka'ida, wataƙila maimakon ya warkar da kai sai dai mai sai ya kashe ka. To wannan fa shine dalilin in ka yadda a ciwon kai da zazzaɓi da ciwon ciki kana neman likitan da zai baka magani daidai da jinyar kai, na ɗora ka Har ka samu waraka daga wannan matsalar. To haka nan daga ciwon hassada, da ciwon girman kai, da ciwon ƙyashi, da ciwon mugun nufi, da ciwon dukkan wata cuta ta zuciya, kana neman murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wannan da yake da wannan siffar shine za ka je zai ce eh lalle tabbas wani kan girman kai na damunsa, yana buƙatar a bashi maganin girman kai. Shi kuma shehi idan zai ba tarbiyya, tarbiyyar wani da ake faɗa za ka ji matasan mu suna cewa mun je mun yi tarbiyya mun dawo. Wannan tarbiyyar taku aka rawa Allah ba ita ce tarbiyyar. Ai daga lokacin da ka ji ka je ka yi kana cewa ma ka yi, to ba ka yi ba. To me kai a ina kai? Kar a ce na shiga wani zance, kawai dai ina so in nuna mana ba salati da hailala sai ka samu jagoran da zai riƙe ka. Amma mutum ya ce shi kadai ya rabu da cututtukan zuciyarsa ba zai yi ba. Wallahi waɗannan malaman da suke fitowa a social media suna ta zage-zage akan sufanci da masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa shi yake yi wa sahabbai. Sahabi ya same shi yana zaune a cikin sahabbansa, kullum yana wa'azi a daina zina. Kawai sai ga wani sahabi yana zuwa sai ya ce ya Rasulullah, na zo kamin izini ne. Ya ce na ne? Ina so kamin izini in je in dinga yin zina. Kaga wannan kyanta a rufa shi da duka. Sahabbai za su yi kansa, maza Allah ki fita da shi matsayin kusa da ni. Zina kake so ka yi? Ina murmushi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah waɗannan fusatattun malaman irin na zamanin nan, ka je ka wani yana huɗu ba ka ce Allah ya ta malam izini nake so ka mun je dinga yin zina. Ai cewa zai ku fitar da shi. Amma ya sai ce haka ne ya Rasulullah, ni kawai zina nake so ka min izini ya zama kai kace in je ina yi sai in yi. Sai manzo Allah ya ce masa atuhibbu li ummika? To shikenan. Amma idan na ma izini ka je kai, zaka so a yi da mahaifiyarka? Ya ce fansar raina, fansar mahaifiyata da mahaifina gare ka ya Rasulullah. Ya ce to kanwa ko yar mahaifiyarka fa? Ya ce wa zai so a yi da nasa, ya ko kanwar mahaifinka ba? Ya ce wa zai so a yi da nasa ya Rasulallah? To shi kenan ƴar uwarka da kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya. Sai ce ya Rasulallah, ba wani musulmi da zai so a yi da ƴar uwarsa. Sai ce to ai wacce kake so ka yi da ita mahaifiyar wani ce, ƙanwar baban wani ce, yar baban wani ce, ƙanwar babar wani ce, yar babar wani ce, kuma ƴar uwar wani ce. Don me za ka yi da ita? Sai sun koyar da kai. Sai ce to matso kusa da ni. Da ya so kusa sai ma'aiki ɗaga hannunsa sai ɗora a kan ƙirjinsa, sai ya ce masa Allahumma ɗahhir qalbahu wa hassin farja. Allah, dattin da yake zuciyar nan ka cire wannan farjin nasa, Allah ka tsare masa shi kan yayi abin da ba daidai ba. Yace tun daga ranar nan ko kallon matar wani bai ƙara yi ba, bai ƙara jin yana sha'awar yin zina da wata mata ba. A nan wannan sahabin ya haɗu da ar-rasul al-muzakki. To a nan zan saki wani saƙo. Maulana Sheikhul Islam Al-Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hussein, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin Annajul Hamid, Maulana Al-Sheikh Sharif yana faɗa amanan da Allah ya ɗora ma shekhannai. Kana shehi, muridai sun taru gabanka a matsayin waɗanda suka baka amanar hankalinsu, suka baka amanar tarbiyyarsu, suka baka amanar addininsu.
Kai jagora ne da ran alkiyama sai Allah ya tambaye ka akan abin da ya baka jagoranci. Bai tara masu, ina fassara ma'anar maganar shehi ne, Allah ya ƙara man lafiya ya ƙara man yadda. Bai tara wa shehunnai muridai don su yanka musu harajin da za su na karɓa ba. Bai tara ma shehunnai muridai don su yi alfasha da su ba. An tara muridai ne gaban shehunnai don su tsaftace abu na farko aƙidarsu. Shehi ya ce ka ɗora su akan aƙidar musulunci wanda ta kore dukkan wani abu na shirka. Sai ka tabbatar da a cikin aƙidar muridinka ba aƙidar mu'tazila, ba aƙida ta zindiƙanci, ba aƙida ta ƙadariya, ba aƙida ta jabariya. Duk wata aƙida da take gurɓatacciya ka kwana idonka ba ka yi bacci ba don ka tsayatar da wuridinka. Idan ka gama daidaita aƙidarsa ya kaɗaita Ubangiji, sai kuma ka dawo sai ka kalli tarbiyyarsa, ka saita tsoron Allahnsa, ka saita kyawawan ɗabi'unsa. Dukkan wata ɓarna da take cikin zuciyarsa wanda ta saba da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ɗora shi akan tarbiyyar ta zamanto ra'asan alal kitabi was sunna. Manhajin da yake tafiya ya zama manhajin Alƙur'ani ne, tsarin da yake tafiya ya zama karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan shehi yayi wannan ya sauke wajibinsa. Amma haramun ne ga duk mutumin da ya san, ga duk mutumin da ya san shi bai san Alƙur'ani ba, bai san sunnar Manzon Allah ba, bai san ladduba na addini ba, ya tara ‘ya'yan mutane da cewa shi ne shehun tarbiyya, shi ne shehun tarbiyya. Wannan ijma'a a wajen dukkan bayan Allah haramun ne. Amana ce mai girma da mutane da yawa suke wasa da ita. Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Niass a risalar farko da Maulana Sheikh Abdul Fatih ya tara mana a cikin Jawahir Rasail, risalar farko cewa ya yi almajirin Shehu Tijjani ana so ya tafi da fuffuke guda biyu, ana so ya zama yana da shegunnai guda biyu, Shehu na zahiri da Shehu na baɗini. Shehunka na zahiri a ga a zahirin almajirin Shehu Tijjani babu inda aka same shi da gangan yana saba wa karantarwar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Bayan wannan a baɗini ya zama yana kwaikwayon yadda Shehu Tijjani ya koya wa almajiransa bin Alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah ɗin. Wannan shi ne yadda ake so almajirai na ɗariƙa su kasance. Idan ya zama yanzu yadda da na karanta mana baitin can a baya, murabbiyan kabiran nasihan, ina da yaƙini idan da yau akan wannan baitin zan yi muhabara to zai cinye daren nan ba mu gama jawabi akai ba. Al-murabbi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Khabira ar-rahman fas'al bihi kabira, ko da dai duk sauran da ma'anan khabir ya kasance kabir, duk hanyar da ka sani ta illa ce da cutar zuciya ya santa, sannan ya san yadda ake fita daga ita. Yana ganin almajiri mai girman kai ya san yadda za a raba shi. Yana ganin almajiri mai riya, mai hassada, mai kyashi, ya san yadda za a raba shi da wannan cutar. Abin da zai baka takaici, wani ya tara almajirai ya ce muridansa ne, kuma bayan muridai su ne za su je su ɗauko shehin gulma su kawo masa, da shehin da muridin duk a tare a yi gulma, kuma wai a dole shi da shehin da yake za su tarbiyya. Kaga wannan kawai wasa ake. Shehun nan fa da kuka ana cewa shehun nan ba abu ne na wasa ba ɗan uwa, abu ne da yake bayan jajircewa, kuma wirasa ce ta manzon Allah. Annabi Ya zauna ne cikin al'umma don ya warware musu matsalolin sai gyara ɗabi'unsu. Ita ce ta maganar da nake yi ɗan a yanzu. Maganar cewa malamai a cikin al'umma wakilan manzan Allah ne. Shi kuma wakilin annabi ana so a ga yana kwatanta rayuwar annabi. Shi kuma manzan Allah da ɗabi'unsa da halayensa ake gane shi. Ko? Kana khulquhul Qur'an. Halayensa alqur'ani ne. Da na Aisha na cewa idan kana so ka san halayen annabi ka karanta alqur'ani daga farko zuwa ƙarshe, duk abin da ka ji Qur'ani ya faɗa na halin gari to manzon Allah ne. To dan Allah ɗan uwa, a wannan zamanin da muka samu kanmu, malamai da kwaɗayi, malamai da tada fitina, malamai da hassada, malamai da rigingimu, malamai da son mutane da masifa da jafa'i, ina wirasar manzon Allah take? Ina take? Ba ka da annabin da sallallahu alaihi wasallam, Mai laifi wani ya zo yana gaggawa, yana ya Rasulullahi na kama wani da wancan a wancan ce, kai dakata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da ka gani suna laifi ka suturta su mana, ka rufe su mana kar wani ya gansu. In kai ka gani kai ka rufe su mana kar wani ya gansu, shi kenan ka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka suturta su kar wani ya gansu. Ai mutanen nan to ai ba su gani ba, ma sun gani ba su ta. To ai shi a addini da ya sa ma aka ce ita laifi na zina idan ana yi ba za ka ba da labari ba sai ka kawo shi guda huɗu. Me yasa? Ai Allah ba ya so a kama ni sosai. In ba shari'ar irin mutanen yau ce cewa zai kana gani kai ka sa musu ka danne suka sa ihu a zo a kama su. Amma Allah sai ce a sai ka kawo arba'atu shuhada kun mutanen kirki, wani duk unguwa ana cewa wani zai ce ba makallaci ba ne. To Allah yanzu a Najeriya samun mutanen nan wanda a unguwa an yadda ba makallata ba ne. To ina ma suke? Idan da na ɗaya zai zo ya gansu suna zina a musulunci, na biyu ya zo ya gansu suna yi, na uku ya zo ya gani, na huɗu ya zo sai ya samu matar tana ɗaura zaninta, shi kuma namijin yana ɗaura lawajensa. Kaga alamun an kwaɓe kaya kenan. Ana zuwa kotu kowa ya rantse. Na farko ya ce ya zo ya gani, na biyu ya ce ya gani, na uku ma ya ce ya gani. Kai da ka zo fa ka gani? Sai ce to ni dai mai girma alƙali na zo na gansu, shi ita ta ɗaura zaninta, shi kuma yana ɗaura wadansa, ni gaskiya ban gansu suna yi ba. To wannan ukun duka sai an musu bulala 80 80. Duka sai an musu bulala. An ce ban san ingancin kissar ba. A zamanin Imamu Malik yana da abin da ake faɗa na karamominsa. An ce an yi wata baiwar Allah mai wankan gawa. Ana yawan faɗar kissar, ban san ingancinta ba. Ta je ta wanki wata mata, sai da ta zo tana yi wa matar wanka ta rasu, da ta kama hannun matar ta ce a wannan hannu Allah ne kaɗai ya san adadin, tana wankan gawar ba, Allah ne kaɗai ya san adadin mazan da suka taɓa wannan hannu, wannan mata kin zuba. An ce sai gawa ta riƙe ta tara, ta yi ta yi ta ƙwace ba ta ƙwace ba, har dai abu ya kai ga ta fara ihu, mutane da suka fara shigowa. To a ƙarshe har dangin ita mata mai wanka suka zo suka taru, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ɗan uwan mata suka ce to tunda dai ita wannan ta rasu kuma hannun nan bai saku ba, mafita guda ɗaya ce a yanke hannun nan kawai. Ɗan uwan gawa suka ce wallahi ba za a yanke hannun uwarsu ba. Aka yi ta rikici har dai ta kai ga aka ja ta tambayi Imam Malik ya mafita akan matar da take wanka gawa ta riƙe ta. Ta ce ku tambaye ta me ta faɗa lokacin da take yin wanka.
Aka tambaye ta, ce wallahi kawai dan ta dan ce kaza shi kenan ta kama da ta riƙe ta. A yi da malami ta ce shi kenan ta mata kazafi, ba ta da arba'atu shahada. In kuma zo da arba'atu shahada fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Kira ta makaryaciya ko kuma mata bulala 80. To kuma duk ko zamani na jalda a mata bulala 80, mata sauta. Aka sa ta a gaba aka fara mata bulala, sai da aka yi bulala an cika da 80 kenan, sai wannan mata ta sake ta. Ban san ingancin kissar ba, amma dai misali ne da yake tabbatar mana da cewa addinin musulunci ya hakimi ne akan rufa mutane asiri. Ya gini ne akan haka. Sauran abubuwa duk shaidu biyu aka ce wastashidu shahidai min rijalikum. Kai akwai abin da manzon Allah ya ce kai shaida ɗaya, akwai shaidar da aka bai shaida ɗaya ne. Ma'aikin Allah ya ce daga yau shaidar sa in yayi shaida shi sau ɗaya ma, shi kaɗai ma ta zama biyu. Khuzaima bin Sabit, Khuzaima bin Sabit shine manzon Allah ya yi ciniki da shi da wani balaraban ƙauye akan wani adadin kuɗi. Shi kuma Khuzaima bin Sabit baya nan. Da suka yi manzala suka yi cinikin doki da balarabe, balarabe ya yi gaba, sai ya samu wanda ya siyi dokinsa da tsada fiye da na ma'aiki. Da ya dawo manzo Allah ya ce masa ina doki na? Sai ya ce manzo Allah wani doki? Ni baka siyi doki a gona ba. Sai ce doki kaza da kaza da na siya maka ya ciniki kace ka siyar mun aka suka sallama, ka ce baka sai ce ni ban san shi ba, ni ban san shi ba. Kuma da ma sun nuna daga shi sai ma'aiki aka yi ciniki. Manzo Allah ya ce uku nan sai doki a wajen. Sai ce manzo Allah to kawo shaida, waye sai da ka? Kuma mutum bin Sabit yana ganin sai ce ga nan ya Rasulullahi ina na aka yi cinikin, kai annabi ya sai doki a wajenka akan kuɗin da ma'aiki ya faɗa ya siya, kawo doki. Kaza da ce to shi kenan tunda ka samu shaida zan kawo. Sai da ya kawo doki, manzo Allah sai kalli Kuzai mutu bin Sabit ya ce na san na sai doki, amma kai Kuzai mata a ina ta ganin siya ɗin? Sai ce ya Rasulullahi ka ba ka siya mana. To ya aka ka san na siya? Ce na san ka siya tunda ka ce ka siya, ai bakin ka ba zai faɗi abin da ba daidai ba, tunda ka ce ka siya ka siya ɗin. Sai ta ce ta kai yau Kuzai mata shaida sai da ka kai kare shaidar mutum biyu ce. Mutum biyu ne za su yi shaida. In kuɗi ne, in wani abu ne, mutum biyu su yi shaida. Bayan da kuma daga wani farajin wanda a tani sai a samu namiji da mace guda biyu, an ta dilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. In ɗaya ta manta ɗaya ta tuna wa ɗaya. Mahaifiyar Imamu Shafi'i an kai ta kotu za ta yi shaida, su biyu a matsayin mata. Sai alƙali ya ce mata ki shiga cikin ɗaki ki je ki ba da shaida, ita ma ɗaya ta shiga. Mahaifiyar Imamu Shafi'i ta ce ku ce wa alƙali ya fito. Alƙali ya fito, ya ce ke wace ce da za ki kira ni ki ce in fito? Ta ce ai ba zan shiga in ba da shaidar ba, sai dai ka fito ko mu shiga domin biyu. Sai ta ai ko ɗaya bayan ɗaya za ku shigo. Ta ce to ai ko ba za mu bayar sai shaidar ba. To me yasa ba za ki bayar ba? Ai cewa aka yi mata guda biyu su bayar sai da ita. Ta ce ai tsayawar mata biyu ba wai an yi shi ne kawai kara da ba, an ta dilla ihdahu ma fa tuzakkira ihdahu mal ukra. Ta tsaya in ba da shaida, in na yi kuskure ta ce min ba daidai ba ne, in na faɗa daidai ta ce eh lalle haka ne, shikenan mu dawo. Kuma ka ce mu shigo daban-daban, wa zai tuna min lawanta? To dan haka ɗan uwa, kun ga rufe asirin nan, ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, wallahi imani, wallahi imani. Kar ka yi tsammanin cewa ku ne masu son taimakon addinin Allah da zarar ka to yau mun gano abu yanzu halin da yake faruwa kenan. Malami shi ba ma yi aka a gabansa ba, labari wani ya je wani ya je jiyo a wajen wani, ta jin ta jin ta jin, wani ya jiyo wani ya ce wani ya ce kaza, sai zai faɗa malami kai sai ka ji a huɗu ba yana yi, ai mun samu labarin ma ana kaza, sai an zo an nuna shi malam a ina ka ji wannan? A ni ma wani ya faɗa mun, an zo da wata ya faɗa ma, wallahi ni ma ji na wani sai tare mun haɗu da su, shi kenan ban san haka. To shi addini zai yi haka?
Shi fa Allah nan kai in faɗa muku, wallahi ba mugu ba ne. Ba wai Allah kawai jira yake kawai kiyama ta yi ta ƙona mutane ba. Ta yi sai yake ƙona su da yayi wuta yayi su sa su a wutar ɗin magana ta wuce. Ba fa yayi wuta ne kawai don ya ta azabtar da mutane ba. Ko kaɗan. Allah mai rahama ne, ba ya son cin duniyar wani a cikin al'ummarsa. Ba ka ji mutum zai yi laifi, ya yi zunubi, ya mutu, za a kai shi kabari, wani ya rantse ya ce wallahi ya ɗan wuta ne. Allah ta mutumin kuma ya yi laifin da za a sa shi a wuta, amma laifin shi ne don shi wannan ya rantse shi ne ma'aike ce. Sai Allah ya ce man ya ta'ala alayya bi anni la aghfiru li fulan, wa yake min shishigin rantsuwa cewa wai wani ba zan gafarta masa ba, faqad gafartu li fulanin wa habattu amalak. Shi din na gafarta masa, kai kuma duk aikin da kai tun daga shigowarka musulunci zuwa yau duka na rushe shi duka. Kaga daga yanzu karambanin cewa wani ɗan wuta ne sai a wuta kasansa. Haka kawai Allah ya fitine mu da mutane, kana gari na wayewa asuba tana yi ana sallah sai ka wani ya kaɗe muku haka ne kullu dalalatin fil nar wa waye wa waye wa annara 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 annara, sai ka ce a gidansu aka hura. Ka so mutane rahamar Allah. Ba ku ta bala'in wuta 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 wutan nan fa da kuke tar da wai kamar da muka zo a zamanin Annabi Hudu, manzon mu manzon rahama ne. Ku kira mutane ma zuwa ga rahama har su ji cewa rahamar nan ita ce wani abu su faɗa a cikin ta su samu gafarar Allah. In wani ya shiga aljanna ta tafi ta shekarar da ta wuce ban sani ba, kamar na taɓa kissar na anan kissar mutum na ƙarshe ya shiga gidan aljanna. Talaka ma a gidan aljanna gidansa, talakan gidan aljanna wanda shi ne wanda za ka ce kamar daga shi sai bakin ƙofa, gidansa ya kai girman duniyar nan sau 10 haka manzon Allah ya ce. Kuma ba abin rikici ba ba ya kai girman garin nan sau 10 ba, girman duniyar nan sau 10. Ai ga matasa da duk masu zuwa Lagos, wani masu abin da fara hangowa kenan daga nan zuwa Lagos ba yaya. To ya kamata mutane su gane Allah ne mai rahama ne, ba aljanna nan za a shige ta wallahi. Ai dai yana so mu shiga aljanna shi yasa yin ma a zamanin manzon Allah. Allah ya yi mu a zamanin annabi, mu yi mu ce la ilaha illallah, ya yi mana sunaye irin nasa, ya tada mu muna ƙaunarsa, muna yin sallah, muna yin azumi, muna wai kawai wani can ya je ya sha ƙwayansa kawai ya hau bari ya ce duk gaba ɗaya wata za mu tafi. Kawai shi kenan sai ka ce kawai wata za mu tafi. Kai ba don Najeriya ana son zaman lafiya wani in ya faɗa wallahi bai sai ƙara mutuwa. Mu abin da muka sani addinin nan mu'amala ne. Ni fa da akan wannan da na zo yi magana akan tabarruk ma na ajiye ta. Sai da na gaba albarkar ba magana to ai ne albarkar ma mai daina da albarkar tukunna. Tunda duk masu albarkar an daddoke su. Duk abin da ake neman albarka a hankali a hankali duk cancanzawa ake. Har hanyoyin neman albarka duk da an dakatar da su. Ina ma sa dai a ƙauyuka har yanzu wallahi ba wai ina zuga mutanen ƙauye ne su girmama al'ada ba, amma kar ku buɗe ƙofar wani ya karambani ya shigo ya ce muku zai rubuta mu. Ana fara taɓa muku al'adu. Al'ada daban, in dai al'ada ba ta ci karo da addini ba, in dai ba zaɓen Allah ne a ciki ba, shirka ne a ciki ba, kai wani zai ce muku wannan abun amma bai ba. Kar ku malamin gida da sarmuwa ta gida da wane ne na gida, a yi addu'o'i a yi koyi cikin nishaɗi da farin ciki da walwala ake rabuwa. Yaro yana tasowa, wannan wani da yaron da muka ga aka yi sunansa lokaci kaza, a to Allah ya albarka shikenan. Yanzu kana ganin yaro zaka ga ana fahad ne, wa ne ka nemi sunan ka rasa, wata tsohuwar ma an sa wa yaro suna, ka ji sai kai mu ba za mu iya faɗan wannan sunan ba, saboda an sa musu abin da ba za su iya ba.
A sa wa yaro sunan kakansa, kaga an ɗebo wani suna an ji an lafta masa. Kuma shi kenan yanzu wannan abin da shi ne. Zumunci tsakanin iyaye, haƙƙin kula da haƙƙin maƙwabtaka, a ci tare a sha tare. Dattijo ɗaya a unguwa ya isa ya kamo yara ya ce duk a je a musu shaye. Sai ka dawo gida ka zo ka ga ɗanka musu shaye. Waye ya yi yaran nan shaye? Baba wane ne. Kuma Allah ya ga gobe ko jibi za ka ga an kawo yaron nan rigarsa, in ɗan taure aka samu aka yanka ko kaji ko wani abu haka za a raba da ɗansa da yaran sauran duka a raba. In za a yi kunu haka za a yi kunu a raba bai ɗaya. Komai cikin farin ciki, kowa yana kallon uban da yake wancan gidan babansa ne. A'a, ai yanzu tun daga sunan ma mutum yana ɗan haifar ƴarsa ƙwaya ɗaya zai ga ana baban Maryam, baban wa, shi kadai shi shine babanta. Sauran ɗan unguwa duk ba iyayenta ba ne. Ko haka ake mace ita maman wane ce. To in dai da haka za a dinga addini, to sai an ruguza zamantakewar da take tsakanin ɗan unguwa. Shi a sauka lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Sai an ruguza zamantakewa da take tsakanin ɗan unguwa. Kuma haka za a dinga ruguza tsari na addinin musulunci. Da haka mutane, ina jan hankalin system ɗin da yake tabbatar da al'adun girmama na gaba, ci gaba da girmama shi. Ku durƙusa ku gaida iyayenku inda ake wucewa ba takalmi, da dai za a wuce duk da ban sani ba, amma ko a nan har yanzu na san ba a daina waɗannan abubuwan ba. In ga an ga manya za a wuce kar a tada musu ƙura sai a kwaɓe takalmi ko a sunkuyar da kai a wuce. Ba za ki ga mutum ya zo yana tada ƙura ya zo ya wuce ba. Ko da ki don faɗi wata haƙiƙa. Har karkarar fa da ake kallon cewa tarbiyya tana nan yanzu, karkarar ita ma ba irin ta ba ce. Da a dangi uba guda ɗaya ya isa ta da zaratan matasa na gida duka, ya ce kai yau gona kaza za ta fi a je a yini ana aiki. Amma yanzu ɗa ya taya babansa aikin gona, ka jera idan an gama shi ma a fitar da rabansa a bashi. Ko ma ce ya taya shi aiki a gona da ce ba zai yi ba. Yana faruwa ko ba faruwa? Ka ga ɗa yana baba yana faɗa a tsaye, ɗa yana tsaye a gabansa. Uwa ta aiki yarinya ko ta sa ta wani abu, uwar tana faɗa, ɗan tana faɗa. Wallahi yara ku shiga taitayinku, ku bar ganin cewa ko ɗan ƙarni na 21 ne ba, ko ɗan ƙarni na 81 ne. Wallahi ku sani idan iyayenku ba su yi muku albarka ba, kika yadda ko ka yadda mahaifinka ya koma ga Allah yana jin ciwo a ransa a kanka, to in ka fi kowa sallah da azumi da zakka a nan garin sai ka je wuta. In ka fi kowa ko kai ne limamin garin, wallahi sai ka je wuta. Iyayenka ba sa yi da kai, ina ruwan Allah da kai? Ai in ka ga mahaifinka kullum idan ya ganka yana ɗan albarka, Allah ba albarka, yana farin ciki, to Allah yana son ka. In kika ga mahaifiyarki kullum tana murna tana farin ciki, za a yi aurenki tana kuka za ta rabu da yarinyar arziki, to Allah yana tare da ki. Ridallahi fi ridal walidain wa shaqqullahi fi shaqqil walidain. Yaddar Allah tana cikin iyaye su yarda da kai, fushin Allah yana cikin a cikin iyaye. Duk wanda kaga babanka yana fushi, ransa a ɓaci a kanka, to ka sani kawai Allah baya tare da kai. A ranar Allah yana fushi da kai, duk abin da za ka yi, kar ka ga mutum ya ji ya ɓata babansa rai. Wani da ba wani abu, wata yarinya ya je ke kira, sai baban ya ce a ni wannan ba zan ban yarda a yi auren ba. Shi kenan sai zai fara gunguni yana faɗan baƙaƙen maganganu, babansa ya takura mar baya kawo sa saboda bai da aure ta yarinya. To ai ba wanda ya ka aure ta ba, in a gidan take ya ce sai ta fita, wallahi sai ta fita. Abdullahi bin Umar ya je ya aure mata yana son ta, Ana cikin cin amarki sai na Umar da ya gani canzu wannan kaje ka aure sai ta ce sai ka sake ta. Abdullahi bin Umar ya ga abin ya masa zafi, yana son matar sai ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, na aure wancan ina son ta, amma babana Umar bin Khattab ya ce sai na sake ta. Manzon Allah ya ce masa akwai abaka, eh to haka ne, ka yi wa babanka biyayya, maza ka yi wa babanka biyayya, yadda ya ce ka sake ta to ka sake ta. Waye wannan alƙalancin? Ban ba Allah ba ne? Yadda ya ce ka sake ta to ka sake ta. Ba a cikin gidan take ba? To kai taka da ake rigima da ita ba ta shigo gidan ba. To baban da ba wannan ba, wani kuma sai ya je ya yi aura ɗan kuɗinsa kullum ya aure wata mata, ya siyo mata abu mai daɗi ta ci ta sha, iyayensa suna nan suna ɗamama, ba zai taimake su ba. In ya je Lagos ya dawo, ko ya je ina ne ya dawo, an samo kuɗaɗen, ita ake ta tunanin a siya wa a tamfa a sai. Mata kar ku je kan zuga maza kar su yi muku alkhairi. Ina son faɗi wani abu, wata gaskiya ne. Wasu matan haka kawai wai abin haushi, uwa ta haifi ɗanta kamar tarbiyya, uba ya kula da shi da cinsa da shansa, sai da ya zama gwarzo, ya zama ƙato, ya yi lafiya, ya samu kuɗi, ya yi komai, ya aure ki, ita kuma ƙoƙarinta kar ya ɓarnatar musu kuɗi ya yi wa iyayensa hidima, a ita kaɗai za a yi wa. Wani sahabi yana ce mai Qatada, haka ne gashi a wajen jihadi kullum in annabi ya ce a fito yaƙi shi na kan gaba, kullum sallah, kwana sallah, azumi ba kama hannun yaro. Ya zo rasuwa, manzo Allah ya kira Sayyidina Ali da Bilal, ya ce ku zo ku lakana mar kalmar shahada. Suka zo suna ta kalmar shahada a gaban sa ya kasa yi. Suka dawo suka ce manzon Allah ya kasa yin kalmar shahada. Manzon Allah ya ce ku zo ku duba mana maza baban sai na mun. Suka ce a ya rasu. Mahaifiyarsa ba suka ce a tana nan da tijuwa mutumiyar kirki ce, a kira ta. Aka kira ta, manzo Allah ya ce ɗanki yana gargara kamar mutuwa zai. Ta ce na ji labari. To ya tsakaninku yake da shi? Ta ce ɗana mai yawan azumi, mai yawan sallah, ga shi kullum za ka fita zai bi ka, kuna tare, ai mutumin kirki. Ya ce ni ba wani na tambaye ki ba, ba tsakaninsa da Ubangiji ba, tsakanin ku da ki da shi yaya? Lafiya lafiya. Ta ce ni ma ba laifi, amma dai ya fifita matarsa a kaina, yana fifita ta a kaina. Manzo Allah ya ce ku je ku nemo min itace kafin ya ƙara samun hura wuta mu jefa shi a nan, don ya mutu ma inda zai faɗa kenan wuta ce. Ta ga an zo ana neman a haɗa kirare, za a je a ɗauko shi a sa shi a cikin wuta. Ta ce ya Rasulullahi, na gafarta man, na yafe masa duk abin da ya min, na yafe masa. Sai na ce da muka koma tun daga ƙofar gida muke jiwa gundun sai na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la har Allah ya karɓi wansa yana kalmar shahada. In dai mahaifiyarka da mahaifinka suna fushi da kai, ba za ka cika da imani ba. Su ce ka ce wai kai ba haka ba, kai ka gane annabi ma a matsa maka, su ba su gane ba, ba da ba su gane ba, rayuwar kai ba su gane ta. Baka ji yadda Ubangiji ya faɗa ma ba ne akan kallahu waqfid lakuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dan Allah baka ji yadda Ubangiji ya faɗa ma ba? Sauƙaƙa musu gaffai ɓangarori na rayuwa don tausayi a gare su, ka dinga cewa Allah ka ji kansu kamar yadda suka mun. In yau sun matsa maka, kai ma da ka matsa musu.
Kowace shekara ku kasance a cikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, Allah mun gode ƙwarai da gaske. Wannan gwalagwalan kalmomi